Ɗabi'ar mu'amala da waya, mace ta rinka ɗaukan hoton jikinta, tsiraicinta, tana tura wa mijinta ko ya yi tafiya ko kuma wai dan ya gani ya ji daɗi, akwai haɗari. Na'am, mijinki ya halatta ya ga komai naki, kamar yadda ke ma ya halatta ki ga komai nashi. Amma zamani ya zo, wannan waya, mu'amala da wannan waya ana tura hotuna, akwai haɗari. Wayar tana iya ɓata, ana iya sace ta, ana iya kai ta kasuwa a sayar da ita. Yana iya mantawa da hotunan ya bawa wata ƙanwarsa matar aure, ko ya bawa ɗansa wayar, ko ya bawa abokinsa. Ya manta yana cikin galari hotunansa. Galiban mutum in zai rabo da waya bai fiye zuwa yana ainihin wato cire hotunan da ke ciki ba. To yanzu kin ɗauki hoton tsiraicinki kin aika wa mijinki ta waya ko ta WhatsApp ko ta Xender wai dan ya gani. Wata ta yi kuskure ta yi tsirara, wai ai soyayya ce, wai soyayya wannan ƙarshen zamani da wannan maza na ƙarshen zamani da za ki zo kuskure ɗaya za ki rubuta miki takarda ya sallame ki. To ya za ki idan 'ya'yanki suka buɗe wayar babansu suka gani, me za ki ce? Za ki ce ba ke ba ne? Wata fa kuskuren da ta yi har al'aurarta ta ɗauki hoto ta tura. Wannan wace irin soyayya ce? Ai wannan rashin hankali ne ai.